لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في الأقراء وعدة الطلاق وطلاق الحائض. وقبل ذلك، jiya mun yi magana game da matan Abdurrahman bin Auf. Muka ce sunanta me? Muka ce sunanta eh? To sunanta, ainihin sunanta shine Tumadir bintul Asbagh al-Kalbiyya as-Sahabiyya. Sunan kenan. Jiya nace Tamadur, sai da naje gida har garewa ya bacci cikin tsakan dare. Tun da muke Buhari har zuwa yau, duk sa'an da aka yi karatu na ɗauko wani abu hankali na bai kwanta da shi ba, sai na kasa bacci, sai na gano kuma menene abin. Sa'an na a zo a abin saboda yamma ga haggarce dare sai bacci ya tafi maka, kana ta tunani, kana bincike har sai ka gano menene. To sunan nakin suna da yawa, sai ka yi ta tunani tamadura ne ko menene da menene. To sai ka faɗi abin da ya zo maka. To in hankalin duk abin da ba daidai ba ne, hankalinka ba zai kwanta ba da shi. To sai ka je ka bincika me aka faɗa. Su malaman hadisi suna da littafai da suke kiyaye sunan duk wani suna. Wannan wasali da ake, wasali sama, wasali kasa, wasali menene da menene, sunan shi shakl. Ad-dabt shine yadda za mu karanta. Qala an-Nawawi fi Tahdhib al-lughat: hiya bi dhamm at-ta'i wa kasr ad-dad al-mu'jama. Hiya bi dhamm ad-dad, bi dhamm at-ta'i wa kasr ad-dad, ay Tumadhiru al-mu'jama, akhiruha ra'un muhmala, karshenta akwai ra muhmala ba ɗigo akai. Wa abuha al-Asbagh bi fath al-hamzati wa sukun as-sad al-muhmala. As-sad al-muhmala, ma ma'ana as-sad al-muhmala? Sad da ba ɗigo akai, in aka diga ɗigo ya zama mai dad kenan. Wa ba'daha muwahhada maftuha thumma ghayr al-mu'jama. Qala al-hafiz fi al-isaba, Imam al-Hafiz ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa a cikin al-Isaba fi tamyiz as-sahaba game da wannan matar, sai ce: Tumadiru bintul Asbagh ibn Amr ibn Sa'alaba, wa qila hiya Tumadiru bintu Rabab ibn al-Asbagh. Wa dhakara Ibn Sa'd bi sanadihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'atha Abdurrahman ibn Auf ila Bani Kalb. Manzo Allah ya aiki Abdurrahman ibn Auf zuwa Bani Kalb, ya je kira su zuwa addini, ya je musu azi, ya je musu menene. Faqala, sai manzon Allah ya ce mai Abdurrahman ibn Auf: in istajabu laka fatazawwaj ibnata malikihim. In suka amsa a kiranka, ka auri yar sarkinsu, aw sayyidihim, ko shugabansu. Falamma qadima Abdurrahman da'ahum ila al-islam. Da Abdurrahman ya zo wajensu sai kira su zuwa musulunci. Fastajabu, sai suka amsa kira. Wa aqama man aqama minhum ala ita'il jizya, suka amshi addu'a, suka karɓi musulunci, kira suka karɓi musulunci. Wa'ansu suka ce: a'a, mu za mu saura kan abin da muke, amma za mu yi ta ba da jizya. Fatazawwaja Tumadira bint al-Asbagh ibn Amr, yar sarki su kenan. Thumma qadima biha al-Madina. Da ya aure ta, aka gama abin da za a gama, sai ba zai dawo gida ba Madina ba, sai taho da ita. Wa hiya ummu Abi Salama bin Abdurrahman ibn Auf. Ita ce mahaifiyar Abi Salama ibn Abdurrahman ibn Auf. Aka ce wa hiya awwalu kalbiyatin nakaha qurashiyyu. Farkon mace a cikin Bani Kalb wanda Bukuraishi ya aure ta, ita ce farko. Walam talid li Abdurrahman ghayra Abi Salama.
Ɗaya kaɗai ta haifar masa shine Abu Salama. Za mu zo cikin karatu sunan shi zai zo. ثم تزوجها زبير ابن العوام بعد بن عوف فلم تلبس عنده إلا يسيرا حتى طلقها. Bayan Abdurrahman ibn Auf sai Zubair ibn al-Awwam ya aure ta, ba su jima ba sai sake ta. An ce tana da zafi, al'amarin tana da ‘yar wahala kaɗan, zama da ita zai ɗan wahala kaɗan ko. To abin da aka faɗa game da ita kenan ko? An gyara wannan kenan ko? Tumaziru, tumaziru. Duk kalma, duk kowace kalma malaman hadisi suna da littafan da suka wallafa na a gyara wannan sunan, sunan ga yadda yake. Maimakon a ce ma wasali sama wasali kasa, duk ya matba'a duk shirme shiriri kuskure na shiga ciki, to sai a kawo maka shi da larabci. Shine adabt, wancan sunan shi ashakl, wasali sama wasali kasa, rufa sukun. Sai ta zo maimakon ka sa kaza shi ka sa kaza, kuskure na faruwa so da yawa muna karanta littafin haka yake. To amma aka ce ilmu dabt, sai a ce wane ne kaza bi kaza bi kaza har a kai ƙarshe yadda ba za a samu kuskure ba. Shine ma'ana adabt. Ina ma'ana adabt? Kiyayewa. To ya ce abin da babin da ya zo bayanin al-aqra al-jam'u qur, ina ma'anan qur? Wa iddatu talaq, da idda in an saki mace, wa talaqil ha'id, da kuma a saki mace tana haila. Kaga Imam Malik ya hada mas'aloli kenan ko. Ina ma'anan al-iqra? Malaman lugha baki ɗaya, malaman lugha sai a fita da shi waje ko? Ina Bala, ina Salisu Bala? Al-iqra, al-qur, malaman luga manya-manyan malaman baki ɗaya, da malaman luga da malaman addini da malaman hadisi, duka baki ɗaya suka ce alqur'u ana faɗa mahaila ko tsarki. Wani suka ce alqur'u alhaid, wani suka ce alqur'u at-tuhur. Kuma kowanne yana da hujja da ya kafa, kowanne yana da madogara a cikin abin da ya faɗa. An fahimta? Sa'an nan wa talaq wa iddatu talaq, in an saki mace ya iddar take. Sa'an nan mas'ala ta uku, wa talaqil ha'id, in aka saki mace alhalin tana haila me ke hukunci? Saki yayi ko bai yi ba? Yayi ko bai yi ba? Za a ji su zo su cire shi mana, su zo su ɗauke shi mana. A fita da shi dai kawai. Tashi tashi ya zauna yana zaune yanzu ko? Eh. Qala za a ji mas'alar Nana Aisha, ita ya ta ɗauki ma'anan qur, sa'an nan kuma wani hukunci ta yi. Za a ga kaman fassararta na qur'i da fatawar da ta bayar kaman suna bukatan sai an tattauna ko? Qala haddathani Yahya an Malik an Nafi' anna Abdullah ibn Umar طلق امرأته وهي حائض. أن عبد الله بن عمر cewa tabbas lallai dahir Abdullahi dan Umar ya saki matarsa wahiya ha'idun, alwawu wawul hal, alaysa kadhalik? Hiya mubtada, ha'idun ai tana cikin haila, wal jumla fi mahall nasb ala al hal, ai halata kauniya ha'idan, mana ya tabbata cewa Abdullahi bin Umar ya saki matarsa tana cikin haila kenan ko? Ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka abin ya faru. To me ya faru? Fasala Umaru ibn al-Khattab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an zalika. Shi Sayyidina Umar ya je tambayi manzon Allah, ya ce ga Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana haila. To ya saki matarsa tana haila ko? Wajen Abdullahi dan Umar saki yayi ko bai yi ba? Saki ne ko ba saki ba ne? Wajen Sayyidina Umar saki ne ko ba saki ba ne? To za a zo cikin kalmar da manzon Allah ya amfani da ita A ga abin da ya jawo ma mutane ce ne na ce a cikin matsalar. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da kun fitar da shi waje an huta kenan ko? An zo za a fitar da shi kuka ce a'a ko? Bala, a kai zama ka kai ba akwai security ba. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, murhu falyuraji'ha. Wajen Abdullahi dan Umar yayi saki, wajen Umar ibn Khattabi saki ya auku, don in saki bai auku me yasa ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Fa qala, sai ya ce murhu falyuraji'ha. Murhu wai mai kenan? Ka umurce shi falyuraji'ha. Eh? A wajenka. Mun ba mun karanta wannan matsalar cikin Bukhari ba, ba Bukhari ya fito da hadisin ba. Imam Bukhari a wajen shi saki aya auku ko bai auku ba? Eh? Ya auku. Murhu falyuraji'ha, ka umurce shi ya dawo da ita. Muraja'a kenan ko. Thumma yumsikuha, sa'an nan ya riƙe ta hatta tathura, har ta yi tsarki. Thumma tahidu, sa'an nan ta sake yin wani haila. Thumma tathura, sa'an nan ta sake yin tsarki. Thumma in sha'a, sa'an nan bayan haka in ya ga dama yana so amsaka ba, sa'an nan in ya ga dama yana so ya riƙe ta. Wa in sha'a tallaqa qabla an yamassa, in ya ga dama ya riƙe ta, in ya ga dama ya sake ta kafin ya sadu da ita, ya kusance ta. An fahimta? Fatilka al'iddatu allati amara Allah an yutallaka laha an-nisa'u. Yace idda fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Haka Allah ya fada ko? Yace yadda Allah ya ce ayi saki kenan. Yadda wannan labarin ya zo da yadda manzo Allah ya fada, zahirin mas'alar duka baki ɗaya saki ya auku ko bai auku ba? Saki ya auku. Bai auku ba? Saboda me? Falyuraji'iha. Wai me kenan? To in saki bai yi ba a ce a maidaita. Ai kome.
Akan maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ci gaba da
Eh.
Yana nuna magana ce irin ta dattijai.
A kar ka shigo da azanci a ciki. Karka shigo da azanci a ciki. Wai a wajensa saki bai auku ba. Waɗanda suka ce saki bai auku ba, cewa suka yi an yi saki ba a kan sunna ba, an yi bid'a. Abinda suka faɗa ke. Alaisa kazalik? Amma Imam al-Bukhari kan shi ne rawaito hadisin lokacin da muka karanta cikin Bukhari ya tabbatar da saki ya auku. Jumhurin malamai duk sun tafi kan saki ya auku. In an saki mace tana haila, saki ya auku. Wa'yansu ne suke cewa in an saki ta tana cikin haila ba a yi saki kan sunna ba, tunda an saba ma sunna sakin bai auku ba. Abinda suka faɗa kenan. Wa qaulun marjuh warrajihu anna talaq saki ya kesa za ta zo mala a lokacin da ya sake ni ina al'ada, mala a lokacin da na sake ta tana cikin al'ada, a to ka sake ta ai baka sake ta ba. To me na babban fitina ce fa, shedan ba inda yake kawo abin nan kaman wannan matsala fa wajen saki. Shedan baya son a zauna lafiya mace da miji, shi yasa sai ya kawo rigima. Kun ji ai rigingimun da ake ci tun da muka fara kitabut talaq. Wani ya saki matarsa ya zo yana kuka, wani ya saki matarsa ya je ya ce kaza, wani ya saki. To me yasa ka ki sakin mana? Dole ne sai ka yi sakin. Hankalinka ya tashi, ka yi fushi. To tun da ka yi fushi, shedan ya kama tukullumanka kenan, zai jefa ka ne inda zaka sha wahala. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أنها انتقلت حفصة بنت عبد الرحمن، أي نقلت حفصة بنت عبد الرحمن، تاتري تدق جدا تتشي كداو جدا كو تكيت ونور ابن أبي بكر الصديق، كو حفصة بنت حفصة ار عبد الرحمن ابن أبي بكر الصديق، ار كان نانا عائشة كنا كو Hina dakhalat fi dammi min al-haidati thalitha, ya ce ta an sake ta ko saki ɗaya ko saki biyu, in ta yi jini ɗaya, ta yi haila ɗaya, ta yi tsarki, ta yi haila ɗaya, ta yi tsarki, duk yanzu har yanzu kana da ikon ka dawo da ita ta yi haila ɗaya da biyu har ta shiga cikin haila na uku. Mazhabin na na Aisha ta ce tana fara haila ta uku shi kenan, ba magana, ba zancen kome ke. An fahimci wannan matsala? Fi dami min alhaidati thalitha. Qala ibn Shihab, ibn Shihab ya ce fa dhukira zalika li Amrata binti Abdurrahman, sai aka je aka ba Amratu yar Abdurrahman labari ga wannan tana iddanta da ta shiga jini na ɗaya, jini na biyu, tana shiga jini na uku, ma'ana na Aisha ta yanke magana kenan, an gama, ba kome, ba gado, ba komai da komai, an gama kenan. Faqalat, sai ta ce sadaka Urwa, eh, Urwa ya faɗi gaskiya. Wa qad jadalaha fi zalika nasu, ya ce mutane sun ja suna da jayayya akan wannan magana, sai suka faqalu, sai suka ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi, ai Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa Alqur'ani kenan, thalathata qur'in, qur'in so uku. Sai ka ce qur'in, saboda qur'in din in ka ɗauka cewa tsarki ne sai ka ce thalathata qur'in, tsarki uku. In ka ɗauka haila ce sai ka ce thalathata qur'in, haila uku. An fahimta? Faqalat Aisha, sai na Aisha ta ce sadaqtum, kun faɗi gaskiya. Tadruna mal aqra, kun san me ake ce ma qur'i? Innamal aqra'u al athhar. Yanzu na Aisha ta fassara qur'in da me kenan? Da tsarki. To yaya ba a jira wancan ta cika ta samu tsarki cikin haila ta uku ba? An fahimta? To. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال سمعت أبا بكر بن عبد الرحمن يقول يتي ما أدركت أحدا من فقهائنا إلا وهو يقول هذا يريد قول عائشة. Yace malaman fiki, malaman mu da yawa yadda Aisha ta faɗa din abin da yake faɗa kenan, alqur'i shine ya ce tsarki, amma abin da Aisha ta faɗa in mace ta shiga cikin haila ta uku, ma'ana magana ta kare, ba komai, ba gado, ba za ta gaje shi ba, zai gaje ta ba. Qala wa hadathani an Malik an Nafi' wa Zaid bin Aslama an Sulaiman bin Yasar anna al-Ahwas halaka bi-Sham. Wani bawan Allah sunan shi al-Ahwas, shi ya mutu a ƙasar Sham. Hina dakhalat imra'atuhu fi ad-dami min al-haidati ath-thalitha, lokacin da matarsa ta shiga cikin haila jini na uku. Wa kad kana talaqaha, ya sake ta, fakat ya sake ta, tana idda, da ta shiga cikin jini na uku sai ya halaka, ya mutu. Fakataba Muawiyatu Ibnu Abi Sufyana ila Zaid bin Thabit yas'aluhu. She Muawiyatu Ibnu Abi Sufyana ya rubuta wasika takarda zuwa Zaidu ibn Thabit yana tambayan shi me ke hukunci dangane da wannan, gashi ya sake ta ina cikin jini na uku sai ya mutu. An zalika fakataba ilaihi Zaidun, she Zaidu ya ba da jawabi ya ce innaha idza dakhalat fi dami min al-haidati thalitha, in ta shiga cikin haila na uku ta uku, faqad bari'at minhu, ba shi ba ita ba kome, wa bari'a minha wala tarithuhu wala yarithuha. Mazhabin Aisha kenan aiko. Qala wa haddathani an Malik, za a zo a ji abin da malamai suka fara game da wannan matsala, ba ijma'i suka yi akai ba. Eh. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu an al-Qasim ibn Muhammad wa Salim ibn Abdullah wa Abi Bakr ibn Abd الرحمن wa Sulaiman ibn Yasar wa ibn Shihab annahum kanu yaquluna, wa annam manya manyan malamai kusoshi turakun ilimi kenan, suka suna fada cewa idza dakhalat al-mutallaqa fi ad-dami min al-haidati ath-thalitha faqad banat min zawjiha. In ta shiga cikin jini na uku ba sai ta tsarkaka ba, shikenan Ba shi ba ita, ba kome, ba gado, ba za ta gaje shi ba, ba zai gaje ta ba. Wala mirasa bainahuma, ba gado tsakaninsu. Wala raj'ata lahu alaiha, ba shi da kome a kanta. Wayannan manya-manyan malamai akun ji sunansu aiko. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in an Abdullah ibn Umara annahu kana yaqulu, Abdullah dan Umar yana fadar cewa idza tallaqa ar-rajul imra'atahu, in mutum ya saki matarsa za ta yi jini uku, jini ɗaya ta yi tsarki, jini biyu ta yi tsarki, na uku ya ce idza fadakhalat fi dami min al-haidati thalitha, in ta fara haila cikin jini na uku ɗin nan, faqad bari'at minhu wa bari'a minha. Mazhabin Abdullahi da Umar kenan. Ana ji? Qala Malik, Imam Malik ya ce wa huwa al-amru indana, wa huwa al-amru indana, yadda al'amarin yake kenan a wajenmu. Qala wa hadathani an Malik an al-Fudayl ibn Abi Abdullah mawla al-Mahri أن القاسم ابن محمد وسالم ابن عبد الله كان يقولان إذا طلقت المرأة، إن سنة فدنشوا إن أنسك متي، كان يقولان إذا طلقت المرأة فدخلت في الدم من الحيضة الثالثة فقد بانت منه وحلت. أنا جوانا مسألة. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه عن سعيد بن المسيب وابن شهاب وسليمان ابن يسار أنهم كانوا يقولون عدة المختلئة ثلاثة قروء، wace aka yi hul'i da ita iddanta thalathatu quru'in. Ma ma'ana al-quru'? Al-qur'u huna ala mazhabika, ala ma ikhtartahu anta. Eh, tayyib, ala ma qala mana na Aisha ai ta ce tsarki, amma da wannan ta shiga cikin haila na uku ta tsarkaka kuma hukunci ya haukanta, ba haka ba ne ba? Qala wa hadathani an Malik annahu sami'a ibn Shihab yaqulu iddatu al-mutallaqa al-aqra'u wa in taba'adat. Iddan mace da aka sake ta su ne al-aqra'u, jam'u qur'in, wal qur'u imma al-hayd wa imma at-tuhur. Wa in taba'adat, ma ma'ana wa in taba'adat? Ko da haila da take yi ya nisata, ma'ana ya zamana cikin shekara za ta yi haila ɗaya, sai ta jira shekara 2 da 3 tukun ta gama haila tukun idda ya yi yawa ko? Eh? To ya za ta yi? Eh? قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن رجل من الأنصار أن امرأته سألته الطلاق، وأنا متمن بلنصاري متمن مدينة ما تستتي سكيتا، فقال لها إذا حضت فآذنيني، ya ce in kin yi haila ki sanar da ni. Falamma hadat azanatu, da ta fara da ta yi haila sai ta faɗa masa. Faqala idza tahurti fa azinini, ya ce in kika shiga tsarki ki sanar da ni. Falamma tahurat azanatu, da ta tsarkaka da ta yi tsarki sai ta sanar da shi. Wa tallaqaha, sai ya sake ta. Qala Malik wa hadha ahsanu ma sami'tu fi zalika. To wannan mazhabin na Aisha fassaranta da qur'i ya sha bamban da fatawan da ta yi fa. An fahimta? Da Sayyidina Umar da wannan manyan malamai da duk suka faɗa, mace tana shiga cikin haila ta uku magana ta kare kenan. Ta gama idda, ta gama idda, ba za ka koma da ita ba, in ta mutu ba za ka gaje ta ba, in ka mutu ba za ta gaje ka ba. Wa fi Muwatta Muhammad, Muwatta Imam Malik wannan da muke karantawa, akwai manyan almajirai Imam Malik kowa da ruwaya shi. Akwai Muhammad ibn al-Hasan, shi ma yana da Muwatta Muhammad, shi Hanafi ne, amma saboda adalci da sanin darajar mazhabin Imam Malik sai da ya rawaito Muwatta wajen Imam Malik. Shi yasa ake ce mishi Muwatta Muhammad. To shi cikin muwattarsa me ke ciki? An Sha'abi, an garbo daga Sha'abi, an 13 min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam kulluhum qalu, an samu sahabbai ɗaya ɗaya har 13 cikin sahabban manzon Allah, dukkan su me suka ce?
الرجل أحق بامرأته حتى تغتسل من حيضتها الثالثة. الرجل أحق بامرأته حتى تغتسل من حيضتها الثالثة. Wai mai kenan? Sai ta yi mai? Sai ta yi wanka. Akan haka da zarar ta shiga cikin haila ta uku magana ta kare. Wa akhraj ibn Abi Shayba an Makhul anna Aba Bakr wa Umara wa Aliyan wa ibn Mas'ud wa Aba Darda wa Ubadah ibn Samit wa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari kanu yaquluna fi ar-rajuli yutalliqu imra'atahu tatliqatan aw tatliqatayn. In mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko biyu, annahu ahaqqu biha ma lam taghtasil min haidatiha thalitha. Ana ji sosai? Ana fahimta? Yarithuha wa tarithuhu ma damat fil idda. Intaha. So wannan matsala dama tun farko an ce muku zancen saki, zance menene da menene, ijtihadiyat ne na malamai. Matsaloli kaɗan zaka same su da nassi a ciki. Wa'yansu nassosin da suka zo fi ihtimalat. Yanzu manya-manyan sahabbai mutum 13, cikinsu akwai wadawa dawa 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 dawa. Eh, Abubakar, Umar, Ali ibn Mas'ud, Abu Darda, Ubadat bin Samit, Abdullah ibn Qais al-Ash'ari, duk waɗannan suna fadar cewa sai ta yi wanka tukunna, amma in ba ta yi wanka hatta taghtasila. In zahiriya suka zo ma ko jinin ya ɗauki sai ta yi wanka, in ta zauna har zuwa yamma ba ta yi wanka ba yana da iko ya koma da ita, ba haka ba ne ba? To wannan mas'ala ce ijtihadiyya kenan. To wacce ce tafi dacewa darar hadis ta ɗauka? Da ta shiga jini na uku shi ke na magana ta kare, ko a'a sai jini na uku ya kare har ta yi wanka? Kun saba kun kauce ma mazhabin na Aisha kenan. Eh, sahabbai 13, wai sahabbai ne ɗaya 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 har 13, har da mahaifinta a ciki. Wa'annan sahabbai 13 ɗaya ɗaya ɗin duk ƴaƴanta ne, ita ce uwarsu. Ba haka ba ne ba? Eh, eh, duk ƴaƴanta ne, ba ƴaƴanta ba ne ba?
Malam, ko matsalan mata ta shafa. Za ta fi sani.
A hasancen za ta fi sani wannan matsala, wannan fatawa ce ai. An ce malamai, manyan malamai na lugha da manyan malamai na hadisi da na fikihu, su waɗansu malaman saka ji malaman Kufa sun ce kaza, malaman kaza sun ce kaza. Wayan sun tafi cewa alqur'u alhaid, wasu suka ce alqur'u at-tuhur. To ya zaka yi da su? Kowanne a cikin su jigo ne, ba wanda za a iya ce za a ɗauki maganar sa a jefa. Eh, Allah ne ga dama ya kawo alqur'u, kalmar da take ɗaukan wannan tana ɗaukan wannan. Allah yana kawo matsala tilka asharatun kamila, akwai wanda zai ijtihadi kuma. To kuma Allah yana kawo kalma da za a iya fassara da kaza, za a iya fassara da kaza, don a ba kwakwalwar mutane, kwakwalen mutane yanci a yi bincike, a yi ijtihadi. Ga wannan matsala mai matuƙar muhimmanci, gashi manyan sahabbai ma sun yi ijtihadi a ciki. To amma kowa ke da iko ya ce shi ma yana zaune gidan shi ya sha kunun zaki ya gama, shi ma ya yi ijtihadi. An gane wannan matsalar ko? An gama da ita. Manyan sahabbai ma sun yi. Ma'ana matsala ta zo maka, ai ya sake ni ne ina cikin jini na uku, ban yi tsarki ba, ya ce ya koma da ni, ya za ka ce? Sai ka ce mazhabin na Aisha, to mazhabin su Abubakar kuma, to ga abin da aka faɗa. Ba haka ba ne ba?
In mutuwa ta faru akwai gado ko ba gado, sai ka duba ka gani. Malam shi yasa ake bar malamai suna ijtihadi ne, wanda suka dace su yi ijtihadi sai su duba menene yafi maslaha anan, a ba ta fatawa da wannan shi yafi maslaha ko da wancan. In wannan yafi maslaha, in ba maslaha a ciki, ina ma'anan yin fatawa da shi? Wannan akwai maslaha ko yafi maslaha, shine yin fatawa da shi yafi. An fahimta? In ta shiga jini na uku, she ta gama ta yi wanka sannan hukunci yake zama. Wannan za in ta shiga jini na uku, kafin ta gama jinin ma na uku magana ta kare. Wanne ne fi?
Na farkon da aka fassara.
Eh? To. Babu ma ja'a fi iddatil mar'ati fi baitiha idza tulliqat fihi. Babin da ya zo na mace in an sake ta a cikin gidanta, ciki za ta zauna ta yi iddanta ta gama ko korarta za a yi, a yi mata saki na farko, je ki kafin zancen sakin ma sai an je ki na sake ki, je ki gidanku na sake ki. Ba haka bane ba? قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن القاسم بن محمد وسليمان بن يسار أنه سمعهما يذكران أن يحيى بن سعيد بن العاص طلق ابنة عبد الرحمن بن الحكم البتة، وأن يا سكي ما تسا البتة سكي نكر شيكينا. فانتقلها ونقلها عبد الرحمن ابن الحكم فأرجع aka sai ya cire ta daga gidan da take, da aka sake ta bata gama idda ba, sai ya ɗauke ta yace ta koma wani gida, ko a ce ki taho gida, ko ki ko ga gida can je ki fita gidan da aka sake ki din. Dama ai tashin hankali ake yi ko da wahala a samu saki cikin kwanciyar hankali, cikin tashin hankali yake. To zamu ji ƙarshen hadisin maganar da aka faɗa insha Allah. Fa arsalat Aisha ummul mu'minina ila Marwan bin al-Hakam, da aka sake ta bata gama idda ba aka cire ta gidan da take, sai na Aisha ta aika, sai ta ce wa huwa yawma izin amirun bil Madina, shi amirul Madina, sai ta aika masarkin Madina a wannan lokacin. Faqalat, sai ta ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wardudil mar'ata ila baitiha, ka koma da ita gidan da aka sake ta din. Ana ji? Faqala Marwanu fi hadisi Sulaiman, Marwan sai fada a cikin hadisin Sulaiman yace inna Abdurrahman ghalabani, ai Abdurrahman ya rinjaye ni ne. Wa qala Marwan fi hadisi al-Qasim bin Muhammad aw ma balagaki shanu Fatima binti Qais, baki da labarin Fatima binti Qais ne? Fatima binti Qais na san labarin ta ko sake ta aka yi, saki da ba komai a ciki, mijin ba shi gari, ya turo wakilinsa ya kawo mata abinci, to sai ta rena da abincin, ko bai kawo abin kirki, ko masara ya kawo, ko bai kawo shinkafa ba, ko bai kawo alkama mai kyau ba, ko kaɗan ya kawo ne, sai ta rena da abin da ya kawo. Sai ta ce dan haka za ka kama wannan, dama tana ji da kanta ne. Ya suka ce to ai ganin dama ma muka yi, muka kawo miki wannan abin, baki da haƙƙi akan mu, saki uku ne. Sai ta tashi ta je wajen wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ga abin da ya faru. Sai manzo Allah ce eh, ai baki da hakkin ciyarwa ko shayarwa ko zaunarwa ko tufatarwa a kansu tunda saki uku ne. Sai ta ce ba ni da hakki. Sai ce eh. Sai ta ce to abin da suka kawo ma na bar musu, ba na so tunda ba hakki na bane, ni hakki na nake so, na fi ƙarfin su yi min ganin daman su, in ba hakki na bane to ba na so. An fahimta? To shine malamai suka kafa hujja suka ce tana da zafi, shi sa za ga duk Fatima, za ga Fati duk tana da zafi. A cikin sharhi abin da malamai suka faɗa ke, yace awa ma bala sharun Fatima binti Qais, baki ji labarin Fatima ta yar Qais bane? Fa qalat Aisha, sai na Aisha ce la yadurruka alla tadhkura hadith Fatima, Ai ba ko ai ba sai ka faɗi hadisin Fatima ba. Fa qala Marwanu, na san abin da yasa aka yi wannan na Fatima din. Sai Marwanu ce in kana biki sharru fa hasbuki ma baina hazaini min ash-sharr. In kina ganin fitina ce tsakanin Fatima bintu Kais da dangin mijinta, shi yasa ta fita, to ai wannan ma akwai wannan fitinan. In kina ganin abin da yasa aka fitar da ita kenan, saboda akwai rashin fahimtar juna tsakaninta da ƴan uwan mijinta. So da yawa haka ake samu, ko matar da uwar mijin, ko kanwa mijin, ko yar mijin, ƴan uwan mijin ne ba samu fahimtar juna ba. To ya za a yi ta zauna gidan ta ji daɗi? Za a ta jefa mata habaici, a ta yi mata kaza, a ta ce mata kaza, a ta ce mata kaza. To shine sai ta tashi ta koma gidan ubanta ta zauna lafiya. An fahimta? Wanne ne yafi? Ta zauna kishiyoyi na ta yi mata habaici, ko dangin miji suna ta jefanta da habaici, za a shiga a fita a yi ta mata habaici. To an saki mutum ba sai tafi bakin kakan kin makale muna ba ke kaza, ba haka ake to ya za a yi ba? To eh, Allah ya sauwake shi kenan kuwa. An fahimci wannan kisan. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in أن بنت سعيد بن زيد ابن عمرو بن نفيل كانت تحت عبد الله بن عمرو بن عثمان بن عفان فطلقها البتة فانتقلت فأنكر ذلك عليها عبد الله بن عمر. يا سكيت سكي uku bata gama idda ba sai ta tashi ta fita daga gidan. Shi Abdullahi dan Umar ya ce a'a, ba daidai ba ne, mace sai ta gama idda a gidan da aka sake ta sa'an nan ta yi tafiyar ta. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in أن عبد الله بن عمر طلق امرأة له في مسكن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عمر yana da wata mata tana zaune ne gidan Nana Hafsa, nan take zaune, she sake ta. Zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana tariqahu ila almasjid, kuma hanyar ƙofar ɗakin ta zai biya je masallaci ya je ya dawo. Fa kana yasluku turuq al-ukhra min adbar al-buyut, sai ya canza hanya, in za shi masallaci sai ya bi ta bayan gida, in ya dawo ya biyo ta bayan gida. Saboda me? Saboda kar ya wuce gaban ta ya mata sallama ko ya nemi istizani. Karahiyata an yastazir alaiha hatta raja'aha. Ma'ana wannan nassi na nuna cewa in an saki mace ba sai a kore ta ba, duk da cewa baya son ya yi mata sallama ko ya ganta ko ya shiga wurin, sai ya bi ko bayan gida ya je masallaci ya bi ya fito in za shi unguwa. Haka har zai dai hankali sai kwanta ya dawo da ita, ya dawo da ita, shikenan tana cikin gidan take. Da a ce an kore mace ta koma an fitar da ita ta je gidan, sa'an nan ya ga zai raja'a ta kuma an samu wani jidali, sai an je an kwaso kaya, sai an je ai meye da menene. Aka ce in ka sake ta ka barta ta gama idda. Abin da ke haifar da fitintinu kenan, ka yi fushi ka sake ta, shi ɗaya ce ka kori ta fitar ta koma gidansu. Tana komawa gidansu, mutane kuma sun ga bazawara ta faɗi ga sassa, sun ga bazawara suna so wannan ya shiga, wannan ya shiga, wannan ya shiga. Ka zo kana son ka koma da ita, wani ya ɗauke mata hankali, ai juyin duniyar nan ta ce a'a. Ba za ta nuna mai ke ɓoye ba, sai ce a'a, ita ba za ta yadda ba, tana son ta gama idda wannan ta je ta auri wannan. To amma ka bar ta gidanka fa ka rufa maka kanka asiri. An fahimta? Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id anna Sa'id ibn al-Musayyib su'ila an al-mar'ati yutalliquha zawjuha wa hiya fi baitin bi kira'i. Aka tambayi sayyidu tabi'ina Sa'id ibn Musayyib, aka ce mace ce mijinta ya sake ta kuma gidan haya suke, gidan haya take, alaman kira'u, kuɗin haya na kan wane ne, kanta ne ko kan mijinta ne, gashi ko ya sake ta. Fa qala Sa'id bin Musayyib ala zawjiha, ya ce ai mijinta shi zai biya kuɗin haya har ta gama idda. Qala sai mai tambayin ya ce fa in lam yakun inda zawjiha, in mijin kuma ba shi da kuɗi fa ya za a yi? Fa qala fa alaiha, sai ita ta biya.
Tana da hali.
Mijin ma an ce sai yana da hali balle ita, in ba ta da hali waye zai dora mata wannan? Mijin ba shi da hali, ita tana da hali, tana aikinta, tana karɓan albashi, ba sai ta biya ba. Allah rufa tasiri, iyayenta masu hali ne, sun ba ta sun an kawo kuɗi an ba ta, ɗanta na da hali, wanta na da hali, in tana da hali sai ta biya ta rufa kanta asiri.
Ba haka ba ne ba? Qala fa in lam yakun indaha. Mai tambayin yana da naci da yawa. Mijin ba shi da kuɗi fa, aka ce matar in ta fa ba ta da kuɗi fa. Qala sai ce fa'ala al-amiri. Fa'ala min fa'ala man fa'ala al-amir. Mijin ba shi da kuɗi ta biya, ba ta da kuɗi shewa ya biya? Eh? Sarki, wani sarki, wani irin sarki? Wani sarki? Sai a je Sakkwato sarki musulmi ya biya? Ai bashin zai mishi yawa, ai zai sauka kan kujerar. Alal amir, waye zai biya? Eh? Shugaban musulmi. Bai ce baitul mali bai ce alal amir. In akwai baitul mali ba sha ɗaya daga baitul mali ba, in babu fa sewa sai me? A ana larabci yake yi fa. Akwai kalmomi da ake amfani da su cikin larabci, za mu zo insha Allah muna fitowa da su. Ala zawjiha, ala ina mana a kansa? Eh? Dole dole. Wayannan kalmomi su ne rashin kiyaye su, fito da su fili, su ne suke haifar da rigingimu wajen fassara. Idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min salasi. Ne sadakatun jariya wadda ma'ana ba shi da hakki sai wannan, amma ganin dama kuma fa a yi a bashi ba. Ba a ce a yi mishi wanka ba, a yi mishi sallah ba, a yi mishi addu'a roƙa masa Allah ba, aka ce sai a yi. Akwai abin hakkun laka wa hakkun alai, ba haka ba ne ba? Hakkinka ne, naka ne a baka, hakki ne a kanka ka biya, shine ma'ana ala fa'ala zawjiha fa'ala man. Fa qala Sa'id bin al-Musayyib ya ce fi bait al-kira ala man al-kira, ala man, akan wa hakkin biyan haya yake. Fa qala Sa'id bin Musayyib ala zawjiha, ay yana kan mijin ne dole. Qala fa in lam yakun inda zawjiha, in ba shi da kuɗi fa, qala fa alaiha, yana kanta dole. Qala fa in lam yakun indaha, qala fa ala al-amir, duk ala al-amiri. Ba me?
Ba magana ta tafi gidansu.
Ba magana ta je gidansu. Ba magana ta je gidansu. Ai ta je gidansu din matsaloli ne suke fa. In ma'aikaciya ce tana da albashinta, wallahi wata ta gwammace ta biya hayan da ta koma gidansu. Ta gwammace tana zaune cikin rufin asirinta da ta koma gidansu. Kina gidanki kina zaune, ke ce uwar gida sai abin da kika ce. Yau in kika tattara ki koma gida, za ki tarar da abban kina da mace ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Ga ƴaƴa ƴan uba, ga ƴaƴan menene da menene kannanki. Sai a saka ki cikin matan ubanki ko cikin kannanki. Wataƙila tana da ƴaƴa da suka girme ma kannan ma, sai a saka ta cikin kannanta. To sannan ga ƴan uba, ga kishiyoyin uwarta, in ba uwar ko ta mutu ko ita ma ba ta gidan, ya za ta ji da rayuwar gidan? Eh? Ma'ana ta zo tana cikin kannanta, kullum za ta zauna tana raba fada kenan. Wannan da wannan na fada, ita za ta raba, ita za ta raba. Ba haka ba ne ba? To in tana da hali, tana da albashinta yalwatacce, tana da albashinta da zai isa ta biya haya, dan Allah me ya fi mata mutunci? Sai ta biya, ta zauna, matsala ta kare. In haya ta gama iddanta, in tana da hali ma sai ta ce mai gidan zan ci gaba da biya. Ba dai rufin asirin Allah ba, ba ana neman rufin asiri ba ne ba, da zama lafiya ba, shikenan, shine daidai kenan. Babu ma jaa fi nafaqatil mutallaqa, babin da ya zo na in an saki mace Ciyarwa na kanwa, ci da shanta na kan wane ne? قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن يزيد مولى الأسود بن سفيان عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن فاطمة بنت قيس صاحبة القصة كده. An rawaito daga Fatimatu ‘yar Qais, anna Aba Amr bin Hafsin tallaqaha albatta, ya sake ta saki na ƙarshe, ko ya yi mata saki uku, ko ya sake da ɗaya biyu, wannan cikon na ƙarshe. Wa huwa ghaibun bisham, alhalin kasance shi yana ƙasar Sham, ba shi cikin Madina. Fa arsala ilaiha wakiluhu bi sha'irin, sai wakilin mijin da ya sake ta sai aika mata sha'ir, alkama. Fa sakhatatuhu, sai ta yi fushi, ta rena da abin da aka kawo mata, ko ya yi kaɗan ko ba mai kyau aka kai mata ba. Faƙala, sai wakilin da ya kai mata sai ce, wallahi malaki alaina shai, malaki alaina, ma ma'ana malaki alaina? Ba ki da haƙƙi na dole, amma ba gashi sun ba ta ganin dama kyauta ba, ba gashi sun ba ta kyauta ba, ganin dama ba, ihsani ba, amma in haƙƙi ne ba ki da haƙƙi, shine ma'ana alaina lana. To da ta ji haka, faja'at ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa zakarat zalika lahu, sai ta faɗa masa ga wane ya sake ni, ga dan wansa, ga wakilin shi ya zo ya kawo abin da bai takara ya karya ba, nace ba na so, na fi ƙarfin haka, yayi kaɗan. Sai wakili ya ce ai ba ki da haƙƙi a kanmu, ba haƙƙi ba ne a kanmu, ganin damanmu ne. Faƙala, sai manzo Allah ce laisa laki alaihi nafaqa, ba ki da ciyarwa na dole a kan shi. Wa amara an ta'tadda fi baiti Ummi Sharik, sai manzo Allah ce ki je gidan Ummi Sharik ki yi me, ki idda, saboda saki nawa ne? Uku. Thumma qala, sai kuma manzo Allah ce tilka imra'atun yaghshaha ashabi, ai Ummu Shariki din wata mace ce sahabbai na zuwa gaishe ta, wannan zai wuce ya gaishe ta, ya shiga ya gaishe ta, inda abinci ya ce mai i'taddi inda Abdullahi bin Ummi Maktumi fa innahu rajulun a'ma, ki je gidan Abdullahi ibn Ummi Maktumi al'a'ma, nan zaki je ki idda din. Tada'ina thiyabaki indahu, kina canza tufanki, ki sa ki aje kayanki, da yamma ki canza, da safe ki canza, baya gani, sai dai ya ji motsin mutum ko. Fa idza halalti fa azinini, in kin gama iddanki ki sanar da ni, kada ki komai, duk bazawarin da ya leko kai ko ya bugo waya kan ki ce masa komai, ki zo ki ce min kin gama. Ba haka ba ne ba? Qalat, tace falamma halaltu zakartu lahu, tace da ta gama idda sai ta faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace anna Muawiyata ibn Abi Sufyan, Muawiya ya bugo waya ko ya yi aike ko ya zo da kansa, wa Aba Jahmi ibn Hisham khatabani, da Abu Jaham ibn, kowanne ya ce yana son ya aure ni. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata amma Abu Jahmin fala yada'u asahu an atikihi, Abu Jahamin yana da fada mai zafi, ba za ki ji daɗin rayuwa da shi ba, mai fada ne, yana da wuyan sha'ani, yana da fada. Wa amma Mu'awiyatu fasulukun la mala lahu, amma Mu'awiya talaka ne, ba shi da kuɗi, ke da tuwo miyan kuka kenan, ba kifi ba nama ba jin daɗi ba naman kaza, har tetanus ya shiga cikin hakoranki duk ba canji, talaka ne. Eh, ba manzo Allah da ya shigo gida ga tukun yana ta farfasa da nama, aka kawo mishi miya ba nama, me ya ce? Yace ina ta ai na Barira ne aka ba ta sadaka, a to ita ce sadaka, mu mun kyauta ne, a dai mu nama a kawo.
Ba haka ba ne ba? Haka kai ma in Allah ya hore maka, ka sai nama kaza ka kai mata a gida, ka sai kaza, ka sai nama, ka sai, in Allah ya hore maka shikenan, shine rayuwar. In ka mutu a gidan, ita ce farkon wacce za ta yi kuka, ta yi takaici kafin gari ya waye ta faɗa ma mutane. To me amfanin kai ka je ka zauna kai kaɗai kana ci a bakin ka, ya aka yi ba daɗi ko? To an daina, an daina faɗa. Wannan yana da zafi, ba za ki ji daɗi ba. Wannan kuma talaka ne. Ankihi Usamata bin Zaid. Shi manzo Allah ya bata shawara, ki auri Usamata dan Zaid, zaki ji daɗi. Ma'ana shi ba shi da wannan aibin kenan, ba mai fada ba ne, ba mafadaci ba ne, ba mai zafi ba ne, kuma ba talaka ba ne. Zaki samu kwanciyar hankali, kuma zaki ci ki sha, zaki samu tufa. Mutane ne irin wanda in ya je kwangila ya samu kuɗi, zai ke ma ga 100,000, zai kashe bukatan gaban. In ya samu dubu kaza, ke ma ga dubu mai tan, zai kashe bukatan. Ba haka ba ne ba? In ya samu, in abu ya samu, duk zai kawo. Ba zai ta tashin hankali ba, zai tausaya miki, zai mutunta ki. Qalat fakarihtuhu, tace da aka ce in auri Usama bin Zaid, sai ta ga yayi mata kadan ba, sai ta ji ba daɗi haka dai. Thumma qala ankihi Usama bin Zaid. Manzo Allah ke auri Usama da dan Zaid. Manzo Allah yana baki zabi, zaki ce ke baki ji daɗi ba. Fanakahatuhu, tace sai na aure shi saboda umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faj'ala Allah fi zalika khairan, sai Allah ya sa alkhairi. Wa wartabattu bihi, na ji daɗin rayuwa da shi. Eh? Ana eh? Eh, to ai bata sani ba ne, ai bata sani ba ne. Akwai abin kyale-kyale sai ta yi mace tana kyale-kyale take gani. In ba haka ba, wanda ce wane ba yana da zafi, yana duka, yana ba shi da ba daɗi, wane kuma talaka ne, amma ki auruwa ne. Sai kin yi tunane kuma? Ai ba sai kin yi tunane ba. To amma ɗan adam ba ka da yadda za ka yi da shi. قال وحدثني عن مالك أنه سمع ابن شهاب يقول المبتوتة لا تخرج من بيتها حتى تحل. To shi kuma Ibn Shihab ya ce wanda aka sake ta sake na uku ba za ta fita gidanta ba har sai ta gama idda. Walaysat laha nafaqatun illa an takuna hamilan. Ba ta da, walaysat laha, ba ta da haƙƙin ciyar da ita sai dai in ta zama tana da ciki ne. Fa yunfiqu alaiha hatta tada hamlaha, sai ciyar da ita har sai ta, ita ba ta da haƙƙin ciyarwa da ba ta da ciki, amma ga cikin shi tare da ita, ya za a yi? Dole ita ciyar da ita saboda ɗan da ke cikinta har sai ta sauke ta haihu. Qala malikun wa hadha al-amru indana. Mas'ala ta biyu da jiya muka wuce za mu gyara, kuma lokaci ya riga ya wuce. Lokaci ya riga ya wuce ai ko? Ina eh, to ya za yi? Yanzu magaruba ƙarfe 6 da goma da biyar, shida ko? To ka gani ko? 6 da minti 1 ko? Yanzu kuma ƙarfe 5. Wayanda ke nesa ai kafin su kai magaruba ta yi kenan ko? Ba haka ba ne ba? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.